Mai sauraro, kana tare da sashen Hausa na FBM International, inda ni Abakar Ma'azu Ibrahim zan karanto muku takaitattun labarai. Za a gudanar da jana'izar tsohon jagoran addinin Iran, marigayi Ali Khamenei, da aka kashe a hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai a tsakiyar watan Yuli, inda ake sa ran halartar wasu shugabannin ƙasashe. Shugaban Pakistan Asif Ali Zardari da Prime Minister Shahbaz Sharif sun tabbatar da cewa jami'an ƙasar za su halarci taron jana'izar. Haka kuma wasu kafofin yaɗa labaran India sun ruwaito cewa Iran ta gayyaci Narendra Modi zuwa jana'izar Ali Khamenei. Hukumomi a Tehran sun ce ana ci gaba da shirye-shirye, inda ake sa ran kusan mutum miliyan 10 zuwa miliyan 15 su halarci jana'izar da za a gudanar a babban birnin ƙasar. Fiye da mutum 1,300 ne suka rasa rayukansu sakamakon tsananin zafi da ya addabi Turai tun daga ranar 21 ga watan Yuni, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. Yayin da yanayin zafi da ba a taɓa irinsa ba a tarihi ke ci gaba da shafar sassa da dama a nahiyar. Babban daraktan WHO Tedros Adhanom ya bayyana matsanancin zafin a matsayin mai kisan mummuke, yana mai gargaɗin cewa ba a tsara gidaje, wuraren aiki da makarantu a faɗin Turai ta yadda za su jiyar irin wannan tsananin zafi ba. Ya ƙara da cewa miliyoyin mutane na rayuwa cikin yanayi mai hatsari, inda ake rufe makarantu, hanyoyin samar da wutar lantarki ke fuskantar matsin lamba, sannan tsarin kiwon lafiya ke fuskantar cunkoso. A Faransa kaɗai an samu ƙarin mace-mace kusan 1,000 fiye da yadda aka saba tun daga ranar 24 ga watan Yuni. Burkina Faso ta yanke hudar diplomasiya da tsohuwar ƙasar da ta yi mata mulkin mallaka, Faransa, bayan shekaru ana samun rashin jituwa, tana mai zargin Paris da ci gaba da yin ayyuka saɓanin muradin ƙasar. Gwamnatin Burkina Faso ta sanarwa al'ummar ƙasar da ta duniya cewa ta yanke shawarar katse hudar diplomasiya da Faransa, kamar yadda aka bayyana a cikin wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar ta yammacin Afirka. Sai dai ba a sanar da muhimman sharuɗɗa da za su inganta alaƙa bisa mutunta juna da amincewa juna da girmama aƙidar rashin tsoma baki a harkokin cikin gida da kuma ƙarfafa matsayin ɗan ƙasa ba, in ji ministan sadarwa Gilbert Ouédraogo. Kada dai ku shafa'a, kuna sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na FBM International, inda za ku iya sauraron waɗannan labaran a kafar yaɗa labarai ta Rediyo Kausan da ke Arlit a Nijar. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Dubban baƙi mazauna Afirka ta Kudu na ƙoƙarin barin ƙasar kafin cikar wa'adin da wasu ƙungiyoyi masu adawa da baƙi suka gindaya musu su fice. Mutane da dama sun taru a sansanoni da aka tanada domin sauƙaƙa musu tafiya, inda suka ce suna fargabar ɓarkewar tashin hankali yayin zanga-zangar da aka shirya gudanarwa a ranar Talata, 30 ga watan Yuni. Yanzu hankali ya koma kan yadda zanga-zangar za ta kasance, ko za ta gudana cikin lumana ko kuma za ta rikide zuwa rikicin kyamar baƙi irin wanda aka sha gani a baya a ƙasar. Majalisar Zartarwa ta Tarayya PEC ta amince da cikakken sauye-sauye ga hukumar da ke kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima NYSC, wanda shine karo na farko da ake yin irin wannan gyaran tun bayan kafa shirin shekaru 53 da suka gabata. A matsayin wani ɓangare na sauye-sauyen, an umarci babban lauyan tarayya da ma'aikatar matasa su gyara dokar NYSC da ƙa'idojinta domin fara aiwatar da sabon tsarin nan take. A ƙarƙashin sabon tsarin, farar hula ne za ta jagoranci ayyukan NYSC, yayin da rundunar soji za ta ci gaba da kula da tsaron 'yan bautar ƙasar a faɗin Najeriya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan wanda ni Abakar Ma'azu Ibrahim na karanto. Inda za ku iya sauraron waɗannan labaran da ma wasu ƙarin labaran da muke wallafa muku a shafukan mu na sadar da zumunta tun daga Facebook, TikTok, YouTube har ma da Instagram. Haka kuma za ku iya samun waɗannan labaran da ma wasu ƙarin labaran in kun ziyarci shafin FBM Hausa a www.fbmhausainternational.com. Za kuma ku iya sauraron waɗannan labaran da ma wasu ƙarin labaran a kafar yaɗa labarai ta Radio Kausan da ke Arlit a Niger.